اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shigowa wannan YouTube tana mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ke fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta daidai ne muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Januware, miladiya haihuwa Annabi Isa 2024. A barkanmu da shigowa sabon shekarar Shamsiya. Za mu ɗan taɓa bayani akan shekarar Shamsiya. Sannan a karatunmu na rana irin ita yau Alhamis da ta wuce, wato mun saki karatu akan abin da ya shafi manzila. Mun yi karatu na manzila, mun kawo manziloli da suke magana akan akwai wato ɗabi'o'insu kamar yadda muka faɗa. Akwai ɗabi'o'in manziloli da muka faɗa a guda huɗu: akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, sannan akwai kuma turabi. Kowane mun kawo su guda bakwai bakwai. To a ciki akwai inna ake ta tambaya, an ga wasu sun shigo ciki guda biyu, wani wajen an maimaita, kamar an maimaita. To lallai kam an yi haka, amma saboda karatu ne, duk rubutun da aka yi, duk tsayawa da aka yi aka rubuta, wani ikon Allah ba a kula ba, sai da aka saki karatun ma ya tafi, sannan daga baya kuma aka duba aka ga ai akwai inna ya bambanta. To insha Allahu wannan ibibiye mu rana ita yau, hisa da ma ake son a ringa bibiya din. Wannan bibiye mu rana ita yau, kaga yau zai gane ina ne yake da ina ne za a gyara din cikin yadda Allah. To kamar yadda kowa ya sani, wayannan su ne abin da ya shafi hawa'i, iska kenan. Iska akwai wayanda muka faɗa, akwai surayya, akwai zira'a, akwai harsan. Nan kalba ta shigo ciki, amma kalba idan ka zo nan wajen a rubutun da ka yi nan sai ka cire kalba, ba a nan take ba. A wacce take a nan ita ce gufuru. Za ka cire kalba a nan sai ka sa gufuru. Gufuru ce a nan, za ka rubuta wato ainihin gufuru a nan. Wannan haka za ka yi, za ka cire kalba a nan ka sa gufuru. Wannan shine gyaran nan wajen. Sannan sai ainihin abin da ya shafi nu'a'im. Nu'a'im ma'i ce, nan ya yi daidai. Nu'a'im nan ba sai an cire ta ba, a nan nu'a'im ta yi daidai, haka karatun yake. Sannan sai a cikin nari an maimaita shaula, nan an sa shaula, nan ma an sa shaula. To wacce ce take daidai? To wannan shaula din da take da harafin fa ita ce nan, wato ainihin hawa'i haka take, wato take da harafin ƙaume ruwa, ita ce hawa'i, haka take wannan. Wannan ita ce za ka cire wannan shaula din, wato ainihin ka sa ikilil a wajen. Za ka sa ikilil a wajen. Ikilil ce a nan wajen. Yawwa, za ka cire ta ka sa ikilil, tana da harafin fa, ita ce ikilil kenan. Sannan sai wayannan su ne nari kenan. Sannan sai a nan an maimaita nu'a'im. Nu'a'im a nan za ka cire wannan nu'a'im ɗin, ita ba wato ainihin ita ga ta nan a nan, ita ce ma'i. A nan simaku ce, a nan simaku ce, ita ce bata shigo ba. Za ka cire sai ka sa ainihin simaku. Wannan shine gyaran da aka samu aka yi cikin yadda Allah. Duka kowanne yanzu ya fita cikin yadda Allah. Wannan haka suke, babu wani kuskure a ciki, babu wani saɓani cikin yadda Allah. A surayya, zira'a, harsan, gufuru, kamar yadda muka bayani, wayannan su ne cikakkun bayani cikin yadda Allah. Wannan kenan. Sannan karatunmu na gaba yau za mu ɗan yi karatu akan abin da ya shafi sirrin ko kuma sabo shekarar miladiya haihuwar Annabi Isa, yaya bambancinta da shekarun musulunci, wanne ne ya fi, ko kuma yaya bayanin yake tafiya. To kamar yadda kowa ya sani, a cikin tafiya akwai lissafi guda biyu. Akwai shekarar miladiya, ita ce wato a yake farawa daga Januware tana karewa da Disamba kenan. Sannan akwai shekaru guda, sannan akwai shekarar musulunci, ita kuma tana fara daga Almuharram tana karewa da ainihin a watan babbar sallah, shine ake cewa a Zulhajji kenan ko kuma Zulhijja. Wannan su ne watanni guda 12. Kowace shekara tana da watanni guda 12. Me bambancin su? Dai saboda wasu suna Wasu kamar ba su gane ba, sai a ringa cewa watannin tura ko kuma watannin arna. Wannan duk ba haka ba ne ba. Duk mutumin da yake hisabi, duk malamin falaki, in dai malamin falaki ne yana aiki da lissafi, hukunci da lissafe-lissafe, to sai ya fi ba shekarar miladiya, sai ya fi ba ta ƙarfi wajen hukunci. Domin hukunce-hukuncen hisabi kusan 70 a cikin 100 na ɓangaren abin da ya shafi falaki, abin da za ka gano a cikin falaki 70 a cikin 100 dole za ka yi aiki ne da lissafin shamsiya, wato shekarar rana kenan. Ita ce shekarar miladiya, ita ce 2024 yanzu. Ita kuma shekara kamariya ita ce shekarar wata, shekarar wato shekarun musulunci, wato kwana 354 shine shekara ta musulunci. Akwai lokacin da yake zuwa kwana 355, in an samu ƙarin lifiya kwana ɗaya zai kasance a ainihin wata na 11 a wato a Zulƙida shine yake kwana 20, wato 20, wato 30 daidai. Shi kuma sai ya zo a watan February, shi kuma sai ya kwana 29. To wannan ƙarin samun kwana ɗaya kenan. Ita kuma shekarar miladiyya ko kuma ka ce shekarar shamsiyya ita ce wacce take da kwana 365, 365. Tsakanin shekarar musulunci da shekarar miladiyya tafiyarsu akwai bambancin kwana 11. Akwai bambancin kwana 11 tsakanin shekarar miladiya da shekarar musulunci. Ana samun kwana 11 tsakani. Domin 365 ka cire 11 zai baka 354. 354 shine shekarar musulunci kenan. Tana da watanni, wata shida si 29, wata shida si 30 30. In ka tara zai baka haka. Ita kuma shekara shamsiya akwai mai 31, akwai kamar irin su Januware kaga 31 ne. Akwai masu irin 30, kamar irin wato ainihin wato 28 kaga February, March kaga 31. To irinsu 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 akwai mai 28, akwai mai 30, akwai mai 31. Sai wata shekara ta zo kuma in aka samu shekara 4 shine ake ƙara samun kwana ɗaya a shekarar miladiya kenan. To wannan shine ɗan bambancin, amma ba wai shekara bace da idan wani ya fito yana munna za a ringa ƙalubalantarsa. To wanda ya san karatun hisabi, wannan hukunce-hukuncen da kuke gani muna fitarwa duk akan shekarar miladiya muke fitar da su. Ba mutumin da zai zo ya ɗauki shekarar musulunci, abin ba zai fita ba ta nan. Dole sai ka ɗauko shekarar miladiya. Hatta na fitowar rana a ciki, duk wanda kaji ya ce rana gobe ƙarfe kaza za ta fito, to ya yi aiki ne da shekarar miladiya. Wace rana? Yanzu muna sanyi ne ko muna damuna? Ko muna bazara ne ko kuma muna kaka? Taurarin kaka ne yanzu ko taurarin sanyi ne ko na bazara ne? Wane ne suka yi aiki? Dole miladiya za ka ɗauka ka yi wato ainihin ka yi aiki da su. Ba zai taɓa yiwuwa ka ɗauki shekara kamariya ka fitar da wannan bayanan ba. Shekarar ana ake fitar da rushin shekara, shekarar miladi ɗin ana ake fitar da rushin shekara. Shekarar wato mai kyau ce ko mara kyau ce? Wato shekarar ta kasance za a samu ruwan sama ko ba za a samu ruwan sama ba. To a irin nan ake fitarwa. Ba za ka taɓa fitar da shi a shekarar abin da ya shafi wato shekarun musulunci ba, saboda shi wannan shi ma layinsa daban. Amma duk shekara ta musulunci ana samun kwana 354. Ita kuma wannan ana samun 365. Kaga idan ka cire 11 zai baka haka. To wannan shine bambancin su. Sannan Allah ya ambaci waɗannan tafiyar shekaru ɗin a cikin Alƙur'ani mai girma a ƙissar Ashabul Kahfi. Allah ya ce wato ma'abota cikin kafi, Allah ya ce walbisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Allah ya ce wato sun zauna a cikin wannan kogo shekara 300, wazdadu tis'a, da ƙarin shekara nawa? Shekara 9. Shekara 300 da ƙarin shekara 9. Me ya kawo aka ce shekara 300 da ƙarin shekara 9? Ba a ce shekara 309 ba.
Ba shekara 309 suka zauna ba, a'a, shekara 300 da ƙarin shekara 9. Saboda menene? Idan ka lissafa a ƙa'ida babu wata shekara 9, ƙa'ida kenan. Shekara 300 ne daidai, babu wata shekara 9. Me yasa Allah ya kawo shekara taran? Akwai dalili. In ka bibiya za a ga shekara 300 ne daidai, babu wata shekara 9. Amma me yasa Allah ya kawo ice wasu dadu tis'a? Saboda menene? Idan ka zo ka lissafa da shekarar shamsiyya, wato ainihin da shekarar shamsiyya irin shekarar January, February kenan. Idan ka zo ka lissafa shekara 300 da shekarar shamsiyya, ma'ana ka lissafa da shekarar shamsiyya, ma'ana shekarar miladiya kenan, ka lissafa shekara 300. To idan ka zo ka lissafa da shekarar kamariya, misali ka ɗauki a haifi mutum a ce yau wane shekararsa 300 misali, ko kuma abin nan da ƙirƙirarsa shekara 300, to sai a tambaye ka wani lissafin ka yi aiki da shi. Ka yi lissafi ne da watannin musulunci ko kuma da watannin turawa? Bara a yi dai inda kowa zai gane. Watannin musulunci ko kuma da watannin bature. Idan da watannin musulunci ne kai shekara 300 nan, to akwai ƙarin shekara 9. Shekara 300 da watannin musulunci kwana 354 shine cikakke shekara 300 daidai. Amma idan ka lissafa da shekaran bature, to dole ya haura shekara 300, sai an ƙara samun shekara 9. Domin a ƙa'ida mun faɗa mun ce a duk shekara ɗaya ta musulunci, wannan ya shekara ɗaya ɗaya, wannan ma ya shekara ɗaya. To idan an tambaya a shekarar musulunci ka lissafa ko a shekarar bature, idan a shekarar bature ne, to idan aka haifi mutum a yau 4 ga watan Januware, baɗi yanzu 4 ga watan Januware ya yi shekara ɗaya kenan ko? To a shekarar musulunci kuma fa ya yi shekara 1 da kwana 11 a ƙa'ida. Idan mutum ya shekara 100, idan mutum ya shekara 100 a duniya, a lissafin watannin musulunci ya yi shekara 100 daidai. A lissafin watannin musulunci a ce shekararsa 100 daidai. To in kuma aka lissafa a lissafin miladiyya, lissafin bature, bai kai shekara 300 ba, wato bai kai shekara 100 ba. Sai ya yi shekara 100 da shekara 3 daidai, shekara 100 da shekara 3. Sannan idan ka zo ka lissafa za a ga ya baka daidai a nan. A lissafin miladiya shekara 100 da shekara 3 shine daidai. Amma a lissafin kamariya sai mutum ya yi, idan mutum ya yi shekara 100 daidai, kwana 354 shine shekara ɗaya. To shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 100 daidai a wannan. To a ƙa'ida za ka ga akwai, idan ka lissafa da wancan za ka ga ba zai kai shekara 100 ba. Amma idan a lissafin watannin bature, date of birth ɗinka ka ce yau shekarar ka 30, to idan ka dawo lissafin kamariya za a ga shekara 300 ne, wato shekara 100 ne da shekara 3. Hisa masu fitar da date of birth wai ta hanyar watannin musulunci, idan baka yi a hankali ba za ka kwaɓa. Saboda yau an haife ka yau 22 ga watan 6 na lissafin Hausa, wato watannin musulunci, ya daidai da 4 ga watan Januwari. To baɗi yanzu ka gane, idan ka ce da wannan za ka bi lissafin, to za ka kwaɓa ɗan shekara 15 haka za ka rikita al'amarin in baka ba a hankali ba, yana da hatsari idan za ka fitar da burjin mutum kenan. Don haka duk mutumin da ya shekara 300, wato shekara 100 a lissafin shamsiyya, lissafin bature kenan, shekara sa 100 daidai. To in aka koma lissafin watannin musulunci za a ga shekara 300 ne, wato shekara 100 da shekara 3. Ma'ana a duk shekara 100 ana ƙara samun fifikon shekara 3. A duk shekara 200 ana samun fifikon shekara wato a 6. A duk shekara 300 ana samun fifikon shekara 9. Hisa Allah ya ce wala bisu fi kahafihim salasa mi'atin sinina wa zidadu tis'a, wato sun zauna shekara 100, shekara 300 da ƙarin shekara 9. Ma'ana Idan da kamariya ka lissafa shekara 300 ne, idan da shamsiya ka lissafa shi kuma za a ga da ƙarin shekara 9 a kai. Wannan shine bambanci, kowanne Allah ya kawo bayaninsa a cikin Alkur'ani mai girma. To sannan idan kaga malamin hisabi ya fito a shekarar musulunci, ya fito yana fitar da wai shekarar nan za a samu ruwa ko za a yi menene, gaskiya bai san karatun hisabi ba, ko kuma bai fahimci karatun ba. Ba za a ce bai sani ba, amma bai fahimta ba. A nan a shekarar miladiya a nan ake fitar da ruhin wannan shekara, saboda shekara ce shamsiyya. Ruwa kuma yana da alaƙa da shigar rana cikin wani yanayi sai a yi ruwa. Yana da alaƙa shigar rana ko wani tauraro haka tare da wata. To ba zai taɓa yiwuwa ba, rana ce take shiga cikin manzila kaza, yanzu ba zai taɓa yiwuwa a yi ruwa ba. Ko da an yi ruwa ba damuna ba ce, saboda tauraron damunar bai zo ba tukunna. Tauraron bazara ne yanzu, wato tauraron sanyi ne yanzu. Ba zai taɓa yiwuwa yanzu a yi ruwa ba. Ko da an yi ruwa cikin Allah zai iya ikonsa, to amma ba damuna ba ce, tauraron damunar bai zo ba tukunna. To kaga ba zai taɓa yiwuwa ba sai lokacin da in Allah ya ga dama kuma yanzu za a iya ruwa, amma lokacin da ruwan zai zo tukunna bai zo ba tukunna. Don haka wannan shine bambanci. Sannan a nan ake fitar da, kamar yadda muka faɗa, a shekarar shamsiya a nan ake fitar da damuna za ta yi albarka ko kuma akasin haka, za a samu fari a ciki ko kuma yaya, sannan damuna za ta yi ruwa ko kuma ba za ta yi ba, abinci zai tsada ko ba zai tsada ba, a ina ne za a samu gishiri, fetur, kananzir, gas, ina za a haska. Turawa da hi suke aiki, da shamsiya suke aiki su fitar da wayannan abubuwan. Duk kusan abubuwa da rana take abubuwa da shi, hasahe gobe ƙarfe nawa rana za ta fito, duk lissafi ne na wato ainihin wato shamsiya. Ita kuma lissafin kamariya wata kenan, shi kuma yana tare da jikin ɗan adam. Wancan abin da zai faru da ɗan adam a gari a duniya, wannan kuma jikin ɗan adam, rahin lafiyarsa ko kuma wani talaucinsa, haka dai da sauransu. To wannan shine bambanci. Don haka kowace tana cin gashinta a wajen malaman hisabi, sun san haka da izinin Allah. A cikin wannan shekara babu lokaci, a za mu akwai abubuwa na sirrikan wannan shekara. Akwai sunayen Allah da za ya fita wanda insha Allahu aka ɗauka za a iya amfani da shi wajen abin da ya shafi dafa'i na wannan shekara da kuma jalabi na wannan shekara cikin yadda Allah. Idan ka ɗauki sunayen Allah, akwai iyaka na abudu. In ka ɗauki iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, tana da adadi 836, 836. In ka ɗauki iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, za a ga adadin 836. Sannan ya ka zo ka ɗauki sunan Allah Muguni, Muguni, Muguni yana da adadi 1100. Ka zo ka ɗauki Halimu, sunan Allah Halimu yana da adadi 88. Idan ka zo ka haɗa wa'annan sunayen Allah, ga 836 ga 1100, 1100, ka haɗa nan zai baka nan 1936. Sai ka zo ka ɗauki sunan Allah Halimu 88. Idan ka shigar nan huɗu a tara da takwas zai baka 12. 12 ne ka zo ka ƙara ɗaya a nan zai baka sifili, nan zai baka biyu. Yawa, nan ma biyu ce. Nan a sai ka zo ka wato ainihin wato ka zo ka haɗa takwas ka haɗa da shida, takwas ka haɗa da shida. Sunan Allah Halimu 836, ka zo ka haɗa da Halimu 30 88 da sunan Allah Muguni 1100. To adadinsa abin da zai fita zai baka dubu biyu ne nan da ashirin a 2024.
Haka adadin zai baka insha Allahu. In ka haɗa 800, wato adadin sunan Allah iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ka zo ka haɗa wato da Halimu 88 da Muguni, insha Allah zai baka 2000 ne nan da 24. Haka lissafin yake. 1100 ga 836. To in ka zo ka haɗa wayannan sunaye, insha Allahu zai baka ainihin sunan Allah wato ainihin ɗari wannan kenan. Sannan wannan sunayen Allah ana yin tasarifi da shi wajen abin da ya shafi wato ainihin jalabi ko kuma dafa'i. Ana so ana iya rubutawa, idan an rubuta sai a samu zuma, sai a wanke, sai a sha da niyyar dafa'i kenan. Sannan ana iya rubuta su dukansu, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wato ya Muguni, ya Halimu. Ana iya wurdin su kullum kullum 2024, ana iya yin wurdin kullum kullum. Sannan ana iya samun wato ainihin ana iya yin sauka ta Alkur'ani akan wata buƙata da ake nema, ko sa hannu, ko kuma za a buɗe wata sabon kasuwanci a farkon wata, to za a iya sauka a rubuta wato ainihin a zo a yi sauka ta ainihin a yi sauka ɗaya, duk izu ɗaya, duk izifi ɗaya a cikin Alkur'ani in an karanta, sai a zo a karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya Muguni, ya Halimu, 2024 kenan. Duk izu ɗaya a karanta iyaka na abudu iyaka nasta'in, ya Muguni, ya Halimu 2024 da niyyar wata babbar biyan buƙata, sai a samu a yi sadaka da abinci cikin yadda Allah. Wannan dafa'i ne sosai da kuma jalabi da kuma buɗi na harkokin kasuwanci cikin yadda Allah. Za mu ci gaba da karatukanmu a rana ita yau cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة.